Liwaqti manamihi wa ta'amihi. Bincike dangane da lokacin da namiji yake yin bacci da kuma lokacin da yake da alaƙa da abincin shi. Idan kika san cewa mijinki yana bacci, yana kwantawa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, to ko ƴaƴan da kika haifa ne, kake bari su zo suna hayaniya, suna ihu, su tashe shi. Anya kuna ganewa kuwa? Shi yasa na ce muku daga cikin kurakuran da kuka yi, ɗaukan da kuka yi cewa wai maza su kula da ku, wallahi namiji bai kula da kuwa, shi ma ta kansa yake. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Kowa ya ta kansa. Kun ga wannan yana, amma akwai matan da fa saboda bala'i, bala'in su bai tashi sai namiji ya zo ya kwanta. Ta ɗauko wannan, wallahi sai wani matarsa sai a kai ƙarfe 2, ƙarfe 3 ta hana shi bacci. Sai ya fara bacci ta bugi gadon, tashi tashi, wato saboda kana ma ji na ina magana kai banza da ni, to wallahi ba za ka kwanta ba. Haka ake. An fahimta yi. Saboda haka ya faɗa abin na biyu, ta faɗa ta ce mata na biyar da na shida, ya zama ta ƙoƙari ta kiyaye abin da yake da alaƙa da bacci. Saboda haka wannan yana da muhimmancin da idan namiji ya sa doka, ya sa ƙa'ida, ya ce in na kwanta kar a tashe ni in ba wane ba, to in ba wanan ba ne da ya ce a tashe shi, kakki bari a tashe shi. To haka nan wa ta'amihi, abin da yake da alaƙa da abinci. So da yawa wani lokaci za ku ga akwai matan da ba sa kiyaye abincin da mijinsu zai ci da lokacin da yake da alaƙa da cin abinci. Wani ma in ya dawo, in ya zauna, wallahi sai ya yi magana ya ce a kawo mai ina abinci na yake. In tana da babbar ƴa, an ba sa ba, yarinyar ta za ta turo ta ce ke je ki kai ma babanku abincin, shikenan. Sai ta yi ce mata fa inna tawaturul ju'i malhabatun wa tanqisun nawmi magdabatun. Lokacin da ya zamanto namiji ya shigo, yunwa da ita ya shigo, to yana iya haifar da matsala. Haka rashin bacci shi ma yana iya haifar da tashi matsala. Saboda haka matan da suke da wannan ƙalubalen sai su kuma su je su gyara. Wa amma sabi'atu was-samina, tace wasiya ta bakwai da ta takwas, falihtirasu bi malihi, ki ƙoƙari ya zamanto kina kula, kina tsare dukiyar mijinki, wal ir'a'u ala hashamihi wa iyalihi, da kuma ƙoƙarin tsarewa akan abin da yake da alaka da danginsa da iyalansa. Akwai waɗanda za ku ga in kuɗi nasu ne su suka siyo abu, ba sa bari a yi tamfarin da abu. Amma wallahi in mijinsu ne ya siyo abin, to abin a banza yake. Ya zo ya siyo TV, ta bari a zo a lalata TV. Ya yi magana ta ce ita ma bata san yadda aka yi ba. A balle hannun TV, a balle hannun fanka, a balle waye. Haka nan. Saboda haka wa milakul amri fil mali husnul taqdiri, abin da ke sa ku a mallaki dukiya shine kyakkyawan gudanar da ita. Shi yasa ga shari'ar musulunci ba ta yadda ba idan mace za ta ɗauki abin da yake da alaƙa da mijinta ta bayar, dole sai da sanin wa? Dole sai da sanin mijin. Kai ba ma nashi ba, nata in za ta yi wani tasarrufi da shi, ya kamata mijinta ya sani, domin abin da zai zama yana da sauƙi a bitin ɗin mace, to yana da wahala a yi bitin ɗin wa. Wadda kan ƴan uku wannan ne yanzu da sun shiryo wani abu, ana iya karɓar kuɗi a hannun mace mijinta bai sani ba. Amma in ya sani, akwai abin da an faɗa mai, yana kallon shi a matsayin namiji, yana iya gane wannan abin ƙarya ne ko wannan aka shiryo. Yanzu ku duba abin da yake faruwa yanzu mana, maganan bidiyon mata da ake ta maganan update update, ba yana daga cikin kusur na ƙaramin tunanin da matan suke da shi ba ne yake sa wannan abin yana faruwa yanzu. Wa fil iyali husnul tadbiri, a wajen iyali akwai kyakkyawan tadbiri. Kaso 10 cikin ku sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsare.
Wallahi ba ku da amana akan ƴaƴan da ba ku kuka haifa ba. Saboda haka in kika je kika auri miji, sawa'un ƴaƴan da ke kika haifa da wanda ba ke kika haifa ba, kowanne ki ɗauka a gurin ki duk ɗaya ne. Mun sha faɗa muku cewa Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Zaki iya riƙe ɗa, zaki iya haifar ɗa, amma da wanda kika haifa da wanda kika riƙe baki san wanne zai miki amfani ba. Sannan na rantse da Allah, duk lokacin da kika zo kika auri namiji kika same da wasu ƴaƴa, daga ran da kika nuna ba kya ƙaunar ƴaƴan da ya haifa, ƴaƴanki ne kawai ƴaƴa, kakki taɓa tsammani ko bai fito ya faɗa miki ba wai kina da wata ƙima da wani girma irin ki. Domin ita sunna ta rayuwa shine duk wanda ke son ka ya kamata ya zama yana son abin da yake da alaƙa da kai. Yanzu zai yi ne mutum ya ce yana son manzan Allah amma bai san ɗan da ya fito daga gidan annabi ko matar da ta fito daga gidan manzan Allah? Kuna ganin zai yi? To wasiya ta tara da ta goma da ta yi shine ta ce fala ta'asina lahu amran. Ta ina miki wasiya kake saba mijinki umarni, wala tufshina lahu sirran, sannan kake ɗauki sirrin mijinki ki yaɗa. Fa innaki in khalafti amrahu aw garatti sadrahu, in kika saba umarnin mijinki ya ce ki kika ki, ya ce ki bari kika ki bari, ko kika haifar da matsala a ƙirjinsa, wa in afshaiti sirrahu, ko abin da yake ganin wannan yana da alaƙa da sirrin shi ki ɗauka ki yaɗa, lam ta'amani gadarahu, to ke kuma kakki taɓa tsammanin, kakki amintu cewa a kowane lokaci ba zai iya yaudara ki ba a kowane lokaci. Sannan ta ce masa summa iyyaki wal farha bayna yadayhi in kana mahmuman. Ta ce ina miki kashe di kakki kuskura ya zamanto kin zo ke kina farin ciki a lokacin da mijinki yake cikin damuwa. Kun sa akwai lokacin da wani abu zai faru ba na daɗi ba ne, na matsala ne, amma ka ga mace tana ƙyaƙyata dariya a gaban mijinta. Eh, akwai mai malama? Akwai ko? To wasiyar da ta mata kenan, ta ce iya thumma iyyaki wal farha bayna yadayhi in kana mahmuma. Wallahi ina miki kashe di kakki kuskura ki zo kina farin ciki a lokacin da kika fahimci mijinki shi kuma yana cikin damuwa. Sannan wal ka'aba bayna yadayhi in kana masruran, kakki kuskura ki zo ki kuma kina nuna baƙin ciki da damuwa a lokacin da shi kuma yake cikin farin ciki, kake haka. Wannan ita ce wasiyar da wata uwa cewa ‘yarta lokacin da za ta aurar da ita, kuma ‘yan nan daga babban gida ta fito. To kowace sai ta duba Allah a cikinku kafin aure, wani isti'idadi, shiri da kimɗi za ta yi wa ‘yarta kafin ta je ta aurar da ita. Wallahi akwai aiki a gaban ku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine wannan aure, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ce gara da aka yi, Allah kuma ya zaunar da su lafiya. Saboda haka waɗannan su ne takaitattun kalmomi da zan faɗa tun da lokacin magariba yanzu yana sauka ko. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum.